Masu kallon wa daidai lokaci, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na sharhin jaridu wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun dai jin da muka karanto muku kanun labarai tun daga farkon shirin daga jaridu daban-daban da suka fito a safiyar yau, wato Talata 25 ga watan Nuwamban shekarar 2025, kama daga jiran Daily Trust da kuma Leadership da Blueprint da kuma The Nation, Tribune, Vanguard da dai sauransu, inda muka karanto manya-manyan labarai da makamantansu. Bakon namu wanda dama zai mana fashin baki a daidai lokaci, Dr. Talba Hamza ne, wanda yake masani ne akan tattalin arziki kuma dan siyasa mai sharhi da fashin baki akan al'amura ne da kullum, amma bai samu karaso ba saboda wasu dalilai. Kasancewar birnin tarayya Abuja ana aikace-aikace a tsakiyar birni, kuma ga cunkoson ababen hawa da dai makamantansu, da kuma yanayi na gari da kuma yanayi na tsaro da dai sauransu. To yanzu kuwa za mu ɗaura. Amina, barkanmu da dawowa.
Barkanmu da dawowa, Malam Abdul Fatah.
To alhamdulillahi, bari mu kalli abubuwa guda biyu zuwa uku kafin nan mu je mu buɗe layi ma masu kallon mu. Abu na farko da za mu duba shine batun samar da 'yan sandan jihohi da yanzu gwamnonin kudu maso a yamma suka gudanar da taron gaggawa dangane da abin da ya shafi harka na tsaro. 'Yan sandan jihohi yana da nashi alfanun, akwai kuma rashin alfanunsa ya fi alfanunsa yawa, saboda kaman Najeriya ba mu yi ƙarfi ba ko kuma ba mu yi ci gaban da za a ce za mu iya samar da 'yan sandan jihohi har mu iya samun nasara akan abin da muka yi 'yan sandan jihohin ba. Misali shine yau a ce jihar Kano, zan ba da misali ne, ba wai na wani abu ne daban ba, a misali ne. Yanzu mu kaddara jihar Kano ita take da jam'iyyar NNPP, ta take da gwamnati a jihar ta Kano, wadda mun ga ko da zaɓukan ƙananan hukumomi ne, mun ga yadda jihohi gwamnoni suke wadaƙa da kuɗaɗen ƙananan hukumomi, kuma suke yin abin da suka ga dama a zaɓen ƙananan hukumomi, sai wadda suka so suke naɗawa. Me yasa? Saboda me? Saboda su ne suke da ruwa da tsaki, komai yana hannunsu. Yau idan aka ce kuma suna da 'yan sandan jihohi, wallahi wata jami'a idan ta kama mulki, ina ganin har illa masha Allah za ta ci gaba da saboda babu wanda ya sai hana ta cin zaɓe. Tana da 'yan sanda, tana da wannan, tana da wannan, tana da komai. An ta fada zaɓe ma ita ta ga dama. Misali nake wannan abu. Sannan kuma idan muka ɗauki batun magana 'yan sandan jihohi har ila yau, yanzu mu kaddara wata jiha akwai inda ake samun bambance-bambance na kabila, kabilanci, akwai inda ake samun bambance fadace-fadace na addini. To idan har ya zama na cewar gwamnan wannan gari yana tare da, sai dai in za a yi 'yan sandan jihohi, to sai dai kuma a ƙarfafa harkan shari'a, a tsaftace harkan shari'a. Ma'ana duk wanda ya ba daidai ba, in dai an kama shi da laifin, saboda kai gwamna ne, kana da 'yan sanda a jihar ka, kana da komai, ka musguna wa wata kabila saboda kabilar ka ita take da gwamnati, ka je ka musguna wata kabila, ko saboda addinin ka ka je ka musguna wa wani addini, to a ƙarfafa harkar shari'a kuma yadda za ta, in har ya zama dole a yi. Amma ni a ra'ayina ni bana goyon baya. Ban san menene alfanu ba, domin tun da aka fara batun magana 'yan sandan jihohi a Najeriya nake bin wasu ƙasashen duniya da suka ci gaba suke da mallakin 'yan sandan jihohi, to duk da dai makamantansu. To yanzu misali yanda ƙasar nan ta rikice yanzu da dai makamantansu, bal maimakon a ce an samar da 'yan sandan jihohi, yana da kyau a ƙarfafa ma wato jihohin su samar da wasu 'yan sa kai na musamman. Misali a kudu maso yamma ai suna da Amotekun, wadda suke a masu tsaro ne na musamman ma wayannan yankuna ɗin, wadda kuma mun ga irin yadda suke musgunawa waɗanda suke ba 'yan ƙasar ba, ba 'yan jihohinsu ba, ba 'yan ƙabilarsu ba, ba 'yan wannan ɗinsu ba. Mun ga yadda suke musguna musu, saboda rahotanni suna fitowa daga nan suna abin da ake faɗa. Hakanan ko 'yan sa kai da aka kaddamar misali a jihar Katsina, a jihar Zamfara da kuma jihar ina ne, jihar Sokoto ne ko ina ne, za mu ga su ma akwai irin waɗannan rahotanni na cin zarafin wasu mutane wadda ba wannan su ba. Wataƙila ko wajen horon da ake bayarwa ne ba a horar da su, ko kuma mataki ne ba a ɗauka a kansu, ko kuma sa ido ne ba a sa musu, ko kuma menene. To gwara wa'annan 'yan sa kai kenan fa wanda gwamnati ke samarwa mallakinta.
Ba ma kai ga 'yan sandan jihohi ba, wanda ɗan sanda in dai na jiha ne, gwamna zai iya sa a ji a kama abokin adawarsa, a ji a kulle shi, shikenan, a ji a zartarsa da hukunci da wani abubuwa, ko kuma a ki gudanar da zaɓe saboda wasu dalilai da dai makamantansu. To Najeriya, ba wai 'yan sandan jihohin babu kyau ba, amma girman mu da ci gaban mu da wayewar mu a dimokuraɗiyya da kuma yadda muke gudanar da harkokinmu da yadda muka bari bambance-bambance suka yi ƙaurin suna a tsakaninmu, bambance na ƙabilanci, na addini, na yare, na menene, suka yi ƙaurin suna, suke taka rawar gani a tsakaninmu. To wannan ha yanzu da sauran rina a kaba, ma'ana lokaci bai yi da za a samar da 'yan sandan jihohi ba. Abu na biyu, batun maganan harkar tsaro da ake ta dabaibaye ta, har ma aka batun maganan 'yan sandan jihohin tsaro, 'yan sandan jihohi, baya rasa nasaba da batun maganan sace-sacen ɗalibai da ake ta yi. Na fara magana a farkon shimfiɗan shirin nan cewar gwamnati bata ɗau izina ba, bata ɗau darasi ba lokacin da aka sace 'yan matan Chibok, wanda wasu har yau har gobe ba sai inda suke ba. Bata ɗau izina ba a Dapchi, bata ɗau izina ba a lokacin da aka sace ɗalibai a Kankara, lokacin da aka sace ɗalibai a Zamfara, lokacin da aka sace ɗalibai a ina ne, ga su nan da ko ta ina, Kankara ne ko ina na Katsinan nan, a gafarce ni na manta ɗaya. To duka waɗannan abubuwa, a ce yau gwamnati ita ta gagara sanin, wai ta gagara sanin kawai shikenan yanzu ya zama irin abun nan ne da idan an kashe mutum a Najeriya shikenan kawai banza ta sha shi, ta sha ta iyalansa, shikenan ka tafi, ba wani bincike, ba wani doka, ba wani matakin da za a ɗauka. Idan kuma akwai, a zo a gaya mana. Mu muna da list ɗin mutanen da wasu manyan jami'an ƙasar nan ne an kashe su, har yau ba wani abin da aka yi, ba abin da gwamnati ta yi. Da haka yanzu wai ka zo ka zauna ana ta magana cewa wai za a ɗebi sojoji mutum 100,000, 'yan sanda a ba da mutum 30,000, har ma wani wai ana rundunar sojin Najeriya tana gargaɗin mutane cewar wai idan har ka kiya shiga ko da ƙarfi sai an shiga aikin soja. Da ƙarfi? Ha, wallahi ba da ƙarfi ba dai, mutane dai masu so dai su je su shiga, amma ba dai da ƙarfi ba kam, da dai makamantansu. An yadda akwai hanyoyi da dabaru da ake yi wajen magance harkar ta'addanci, amma irin salo da dabarun da ake a Najeriya, abin ya sha bamban da wasu ƙasashen duniya. Yanzu kin ga an saci ɗalibai a jihar Neja, ba mu ji cewar gwamnonin Najeriya sun tsaye da duk abin da suke kai tsaye sun tsayar ɗalibai 200 da wani abu. A ce an ɗebi wasu ɗalibai a jihar Kebbi, ba mu ji 'yan majalisa sun tsaye da zamansu sun ce ba za su sake yin zama ba har sai gwamnati ta yi wani abu. Wace irin ƙasa ce ake rayuwa? Ina gwamnati take ta yi? Shin gwamnati da gaske ne? Shin a wannan gwamnatin ba gwamnatin nan ba ne ta take rabon kuɗi ma waɗanda suka je suka ciyo gasa? 'Yan sanda kuma yanzu da sojoji aka bar suke ta tambele, suke ta zanga-zanga cewa suna neman haƙoƙinsu. A haka kuke neman mutane su shiga ɗakin aikin sanda, ɗakin 'yan sanda, bayan in ya gama ma ba a bashi haƙƙinsa. A hakan ne ake cewa shiga jami'in soji, wanda matan sojojin da aka kashe suke yin zanga-zanga a barikoki saboda neman haƙoƙin mazajensu da suka mutu. An gagara ɗaukan mataki, an gagara yin abin da ya kamata. Ina gizo ke saka? Muna son mu sani. Ya kamata a ce ba mu ji wani minista ya yi murabus ba, ba mu ji wani jami'in tsaro ya yi murabus ba, ba mu ji kowa ya yi murabus ba. Kowa yana nan akan kujerarsa daram dam. Wani ma har yana neman ya je shi karo na biyu. Ka gagara magance matsalar tsaro, ka gagara magance matsalar talauci, ka gagara magance matsalar ko ma dai menene. Yanzu kam lokaci yayi da ya kamata a ce mun dawo hayyacinmu, mu yi tunani, mu yi nazari, mu yi duba na tsanaki, mu ga cewar ina muka dosa. Idan aka tafi akan haka fa, abin da kake ji yake faruwa a wasu ƙasashe, cewar wata ƙasa ta shiga wata ƙasa, ta je ta wargaza zaman lafiyarta, ta wargaza zamantakewarsu, ta wargaza komai nasu. Kaji an yi a Tunisia, kaji an yi a Afghanistan, kaji an yi a Iraki, kaji an yi a Libya, kaji an yi a Misra, a Egypt, kaji an yi abubuwa. To kai ma fa wata rana abun nan zai iya shafan ka. Waɗannan tashe-tashen bama-baman da kan ba fina-finai ake kallon su, fina-finan wani ɗin ƙasashe ba, amma yanzu me aka wannan? To don haka waɗannan abubuwa suna abin da ya kamata mu gani, mu lura, mu fahimci ina ne muka dosa da dai makamantansu. Ina ganin Amina, mu duba jaridar ki ma ba ɗauko wani labarin, mu ga cewar kuma wanne za mu ƙara taɓa kafin masu kallon mu su zo su shigo cikin shirin su ba ta su gudamar. Amma yanzu ƙasar Najeriya abubuwa dai sun dawo wani iri, ba dai cewa komai sai dai addu'a. Kar ka manta da yin addu'a. Duk inda ya ka fita ka zama kana yin addu'a. In sace aka yi, a sace ka da addu'a. In bindige ka aka yi, a bindige kana addu'a da dai makamantansu. Allah ya kiyaye, Allah kare mu.
Amin, amin. To, bari mu duba wannan labarin da ke jaridar ta Daily Trust, wadda ke cewa umarnin janye 'yan sanda, Shehu Sani da ADC sun nemi a aiwatar da shi nan take.
Wannan abun an sha a yi shi, wato kowa zai faɗa ne amma ba da cikawa ba. Shi yasa ni ina mamaki a ce wai shugaba zai ba da umarni wai a yi wa abun mi'ara koma baya, a da aje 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 a dawo. Duk abin da aka ce yanzu, misali, wannan ƙuduri ne mai kyau, abu ne wadda aka ce yanzu ana buƙatan jami'an tsaro na 'yan sanda, amma kun tura wasu suna can suna gadin wasu manyan mutane, wasu suna gadin gidajen manya, wasu suna gadin filaye, wasu suna riƙe jakukkunan hajiya madam ko kuma menene dukkansu, bayan kuma ga can abin da aka ɗaura musu wanda kundin tsarin mulki ya ɗaura musu, ma'ana primary assignment ɗinsu, amma ba sa yi, sai dai kawai an rarraba su a wannan. Wannan abu ne wadda za a ce abu ne mai kyau, amma kuma abun ba zai dogon zango ba, saboda ai an yi a baya cewar aka ƙara mayar wa su waɗannan mutanen 'yan sanda da dai makamantansu. Wasu gadin gidaje suke, wasu gadin kamfanoni ne, wasu ga sunan nan 'yan sanda bila adadin suna jajjefe. Maimakon a ɗauke su a tura su a wuraren nan ko makarantun ne, ni ban ga wata makarantar gwamnati da 'yan sanda suke gadi ba, ni ban ganta ba. Ban ga wata makarantar gwamnati da ya aka ce yau ga jami'an 'yan sanda an ajiye su suna gadin wannan makarantar ba, ni ban ganta ba. Sai dai kawai mai gadi nan ma, mai gadin shikenan, irin masu sace 'yan sace-sacen nan ne, irin a dan zazzagaya da daddare hahaska, ko kuma in ka zo shiga mota a shiga makaranta a buɗe maka, in ka wannan a tura maka da dai makamantansu. Kawai inda zaka je ka samu nan ma asalin matasa masu ji da jini a jikinsu na irin kamfanonin masu zaman kansu na abin shafi samar da tsaro, matasa za ki gansu. To su wannan suna da ka'ida yadda suke gudanar da ayyukansu da dai makamantansu. Amma irin makarantarmu na gwamnati da dai makamantansu, wannan abu ne mai kyau wanda shugaban kasa ya kawo, amma abin a jira a gani shine shin dokan za ta yi aiki, kuma dokan za ta yi karko? Wannan shine abin da kowa yake shakku. Abun ne wanda yake ya kamata a aiwatar da shi nan take, amma ba san meye kuma zai kara wannan ɗinsa ba. Kwana sai ki zo ki ga cewar an ƙara mayar musu. Amma a ce 'yan sanda yau, idan da ya lissafa 'yan sandan 'yan ƙasan nan gabaki ɗaya da suke yanzu, ki je kudancin ƙasar nan, ai munan Najeriya ba ma, munan arewacin Najeriya ba ma amfani da 'yan sanda sosai kamar yadda kudancin ƙasar nan suke amfani da su. Mutum ɗaya za ki gan shi da 'yan sanda mutum biyar, za ki gan shi da 'yan sanda mota ɗaya ko mota biyu, to da dai makamantansu. To da haka in aka janye su, watakila sa je su ƙarfafa aikin 'yan sanda. Kuma ya kamata a ce a ƙara zama a yi nazari, masana harkokin tsaro su duba su ga aikin ɗan sanda da aikin jami'in soja da aikin wannan, kowa a ware masa aikinsa, inda za a aiki tare a yi aiki tare. In wannan yana bukatan wannan, wannan ya shiga wannan. In wannan yana bukatan wannan, wannan ya shiga wannan. Ta nan ne kawai za a iya samun daidaito a fannin sha'anin tsaro da ta taɓarɓare, ake ta samun je ka dawo abubuwa, yau a ce gobe wannan, gobe wannan. Yau kana tashi a bacci, kai ko baccin rana kai da azar, ka tashi a bacci da safe, ka je kai baccin rana da azar zuwa tsakanin azar da la'asar, in ka tashi sai ka ji wani sabon labari a Najeriya.
Sosai, Allah ya kyauta, Allah ya kawo mana sauƙi. Akwai kuma labarin da ke cewa dabarar soji wajen yaƙi da rashin tsaro ba ta aiki, in ji gwamnan Kebbi.
To, shi gwamnan Kebbi zai iya yin wannan magana saboda abu ne wanda ya shafe shi, kuma ba mu san me yasa, me ya gani ya faɗi haka ba. Na san dai cewar shi da Nasir Idris Kauran Gwandu yana da kyakkyawan alaka da jami'an sojin ƙasa, musamman wanda suke aiki na tsaro a jihar tasa da kuma duk wani hukumomin tsaro, domin na ko a kwanakin baya ya raba musu motoci da babura na domin dai samar da tsaro a faɗin jihar ta Kebbi. Babban abin da yake damunsa, kamar yadda na gani a jaridu tun ranar da abin da ya faru, shine me yasa, me ya jawo janyewar sojoji daga wannan makaranta da abin ya faru, saboda jami'an soji sun janye kenan, ba jimawa kuma wannan ibtila ya faru na sace ɗalibai. Dole ne shi gwamnan jihar Kebbi zai iya faɗa. Mu dawo mu kalli irin dabaru da su a jami'an sojin Najeriya. Ya kamata fa mu gane jami'in sojin Najeriya, kai da duk wani jami'in tsaro a Najeriya, wallahi ba rago ba ne, ba malalaci ba ne, saboda mun ga yadda Jami'an sojan haɗaka suka taka rawar gani a wasu ƙasashen duniya wajen kwantar da tarzoma. Jami'an tsaron Najeriya suna taka rawar gani a ko'ina wannan ɗinsu. Babban matsalan shine ba sa samun a sakar musu mara. Yau shi jami'in soja yana can yana cikin ƙungurmin daji, yana fafatawa tsakaninsu da 'yan ta'addan Boko Haram ko kuma 'yan fashin daji ko kuma wasu mutane wanda suke abubuwa da makamantansu, gashi gasu yana kallon su suna tunkaro shi, wai amma yana jira wai sai an bashi umarni daga nan birnin tarayya Abuja. Shi kuma wanda zai bashi umarnin yana nan yana zaune, AC yana bugansa, yana nan yana zaune ga wani ti a gaban shi, yana zaune ga talabijin yana kallo, yana zaune ga wasu watakila ma taro ake na, to sai ka rasa wasu abubuwa. Amma wannan ba za ka shiga musu ba, baka san me dalilansu ba, baka san menene ɗinsu ba. Domin ni dai a nawa har yanzu a kaf Najeriya, duk wani jami'i da yake sani na duniya ɓangaren soji, ban taɓa ganin abu mai tarbiyya irin na jami'in soji ba, musamman ma jami'in sojin Najeriya. Akwai tarbiyya fiye da yadda kike tunani. Wanda ya san in wanda ya zauna a barikin soji nake wannan magana, ko kuma wanda ya makarantar sojoji, shine zai tabbatar da abin da nake nufi da cewar ma'ana tarbiyya irin na sojoji. Ma'ana magana su kawai abun da ya rage kai a jami'in sojin Najeriya shine wannan tarbiyya din da dai makamantansu. Idan aka da kan maganar dabarun soji, ba a ban san ya kamata a ce a ringa ba su horo, ana ɗaukan su suna zuwa wato ƙaro karatu, ana horar da su, ana ba su dabaru iri-iri. Ba wai a ce yanzu ki duba in kika ga bindigogin da jami'an tsaron Najeriya suke riƙe da shi, za ki ga idan ke kwatanta da kuma kika ɗauki labarin lokacin da aka sace 'yan matan Kebbi, wannan sacen da aka yi 'yan matan Kebbi ɗin nan, an jiyo mai magana da yawun 'yan sanda na jihar Kebbin yana magana cewar su wa'annan 'yan ta'addan sun zo su da muggan makamai da suka fi na jami'an soji, suka fi na jami'an tsaron Najeriya. Dan ta'adda da bashi da lasisin bindiga, dan ta'adda da ake neman shi ruwa a jallo a kashe shi, dan ta'addan da yake bashi da wani wuri sai mabuyarsa a jeji, amma shi ne yake iya riƙe makamin da gwamnati bata da shi. Waye yake ɗaukan nauyinsa? Wa yake bashi? Ta ina ake shigo masa da shi? Su waye suka tsaya masa? Dukka waɗannan jami'an 'yan sanda na farin kaya, DSS, za su iya sanin wannan. Watakila kuma rahoton da suke bayarwa ne ba amfani da shi. Ai abubuwa da yawa a Najeriya sun sha su ba da rahoton cewar akwai bayanan sirri da suka nuna cewar za a kai wani waje hari, a yi watsi, a yi bris da magana, kuma abin ya zo ya faru. Haka ya sha faruwa a Najeriya. To don haka ya kamata a ce an canza wani dabaru na soji da ake ta yi irin abubuwa wannan ɗinsa. Sannan kuma ko wajen ɗaukan sojin, kamar yadda shi Honorable Umar Musa Gital ya faɗa a jiya, babu batun maganan wai mutum wai tsayinsa ya kasa. Ba mu san tsayin da ya kasa menene zai je ya kamo a sama ba, da za a ce wai yanzu kamar ni in je ni neman soja sai a ce wai na yi guntu, baran samu aikin soja ba, ko kuma wai menene, wai baya jin turanci, ko kuma takardunsa ya faɗi mathematics, ya faɗi lissafi. Yau barayin in suka zo su lissafa za a yi ɗaya, biyu, uku, kaza da kaza da kaza. A'a, ai akwai ana ɗaukan, za ka ɗauki wanda suke ƙwararru alaji, mutanen da za su ringa fitar da strategy, ma'ana dabaru iri-iri. A ce shikenan za mu shiga cikin wannan ƙauyen, an ce 'yan ta'addan nan suna wannan waje. A'a, to idan muka je mu za mu shiga ta wannan wajen, idan muka shiga ta wannan kusurwa din, ta ina za mu shiga mu je mu zagaye su? Za mu iya ma da wannan dabarun da za mu iya yi, za mu iya zuwa mu je mu kama su hannu da hannu ba tare da mun buɗe wuta ba. Akwai dabaru irin wannan. Amma ce jami'in soja wai za a ɗauke ka, wai a ce wai ɗan ƙara miƙe mu gani, wai kayi guntu ba za a ɗauke ka ba. A'a, ba ka jin turanci. Yau su 'yan ta'adda su Bello Turji ɗin daga Ingila suka zo su ko kuma daga Amerika? Yau Bello Turji ya je primary school? Bai taɓa zuwa primary school ba. Amma yau gashi nan ya shahara, ya gagara, duniya ta san waye Bello Turji da irin ta'addancin da yake ta yi.
To amma kuma me yasa za a zo nan sa? Dole ne a canza waɗannan dabaru, ba wai dabarun aikin soji ba, a'a, dole ne kawai a yi garan garan bawul a ɓangaren abin da shafi harkan daga ɗaukan soji, daga horar da su, 'yan sanda ɗaukan su, horar da su, ba su masu bayanan sirri suna iya ƙoƙarin su da dai makamantansu. Muna fata Allah ka mana ƙarshen wannan al'amari. Ina ganin lokaci yayi na masu kallo, ko kuma akwai wani labarin da yake so a kawo?
A to, bari dai mu ba masu kallo damar shigowa domin su tofa albarkacin bakin su. Masu kallon mu, shirin sharhin jaridu kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, daga nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. A rashin bakon namu domin sharhi da fashin baki akan labaran da muka karanto, mun ɗan tsokaci akan wasu daga cikin kanun labaran. Sannan a daidai wannan lokaci za mu ɗan tafi hutun ɗan takaitaccen lokaci, wanda idan mun tashi dawowa za mu ba ku damar shigowa cikin shirin kai tsaye domin kuma ku tofa albarkacin bakin ku. Dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na sharhin jaridu wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, ku da je yadda shirin yakan zo muku wato kai tsaye daga nan talabijin na Kaftan TV Hausa. Yanzu kam lokaci yayi da za mu buɗe muku layi domin shigowa cikin shirin kai tsaye don ba da ta gudumar dangane da abubuwan da muka tattauna, tare da fatan za a ringa takaitawa kuma ba za a mai da martani akan kiran juna ba da dai makamantansu. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Barka da safiya, barka da
To Habu ga kan Sarki Dabai, jihar Katsina, barka da shigowa.
Fatan alheri tare da abokin aikinka.
To muna amsawa.
Masha Allah, zan je kai tsaye ne akan dai abin da ya shafi matsalar tsaro ɗin da ke fama da muke fama da shi a ƙasar nan. Lallai waɗannan shugabanni namu da Allah ya haɗa mu da su, ya kamata a ce wani ma ya koda irin zakaran gwaji ɗin nan, ya ce irin fama da ake da matsalar tsaron nan, ya rubuta ya murabus a aikin shi, ya rubuta murabus a aikin shi. Hatta shi wannan ministan tsaro ɗin nan ya kamata a ce ya rubuta murabus a aikin shi, ce lallai a kan aikin da aka ɗauke shi ya riga ya gaza, to na yi murabus domin a kawo, kila za a kawo wanda ya fi ni. Amma ba ta yadda za a ce kullum ana yin abu ɗaya, kullum Zamfara da Sokoto ɗin da Katsina tamu da wasu yanki na jihohin arewacin Najeriya sun kama da suna neman muna da manya a arewacin Najeriya, amma har ya zuwa yanzu an ƙi kawo ƙarshen wannan ta'addancin da ake fama da shi. In ba a yi da aka koma makaranta ba, gabaki ɗaya makarantun da ke jihar Katsina an rufe su gabaki ɗaya. Ya ilahi, ina ne za mu sakan ma kai? Kuma wannan matsalar tsaron, na yi imani har ga Allah, inda gwamnatin tarayya za ta ɗauko mobile police, ai ƙasar nan muna da mobile police, kuma kowa san mobile police, kuma mutane ne waɗanda aka suna aiki cikin daji, a ba su kayan aiki, a ba su kuɗin albashin su tsakanin da Allah. Ina mai tabbatar maka mobile police sun kawo ƙarshen wannan ta'addancin da ake fama da shi a Najeriya. To amma an kawo soja, dan sandan ma ba ta shi aiki ba, amma har yanzu zuwa yanzu wannan abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. An raina mana sojojin ma a idanuwan duniya, domin wannan abun da ke faruwa an kawo yanin sojoji a idanun duniya, domin na tabbatar da cewa soja a bashi kayan aiki, a ce ga abin da ake so a ƙarshen shi, na tabbatar da cewa sun kawo shi. To matsalar tsaron nan an sa siyasa a cikinta. To fatan ma'anan Allah Ubangiji mu Allah ya kawo shugabanni na tsaro inda su taimake mu, su albarkace mu. Abdulfatah, ku tashi lafiya daga Uga Abu da jihar Katsina.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amin wa alaikum assalam.
To Hajiya, barka da safiya, Hajiya Salamatu, jihar Katsina.
Barka ka dai, barka ka dai.
An wuni lafiya, ya gida, ya fama da mutane?
To alhamdulillah.
To mun gode Allah. Menene gudunmawar Hajiya a cikin shirin?
To ai shirin mu ba mu da wuta, ba mu san me kuka ce ba.
To mun tattauna akan batun samar da 'yan sandan jihohi da kuma batun maganar rashin tsaro da ya kai ga kulle wasu makarantu, wadda jihar Katsina har ta ba da
Nan garin mu ma an kulle, nan Katsina State din ma an kulle.
Eh, amma gwamnan ya ba da umarni a buɗe makarantun je ka dawo, zuwa yau an ce su fara su koma karatu.
Eh, to amma dai ai magana yanzu da ake yi ba mu samu information din ba sai yau.
Na'am.
Ko kuma jiya ne da daddare.
Eh, lalle.
Yake dai ba wuta sai a hankali. To ai wannan ya zama sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda kadai za mu ce, Allah gare ka muka fito kuma gare ka za mu koma. Saboda gwamnatin nan mu dai ba mu ga ai duk abin da za ka ba mutum a wa'annan shugabanni, tsaro ya kamata ka ba mutum. To tun da ba mu da tsaro, ba mu da kwanciyar hankali, ai shi kenan. Kuma ana magana magana ake shekara da shekaru, kullum magana muke, mun san dai ɓata lokacin mu ne muke, ko ku da kuke yi ɓata lokaci ne. Ko yau shirin Gamzaki da na ji a nan Katsina suna yi a Alfijir yake TV, wallahi za ka ji mutane masu hikima wanda wai sun san abin da suke yi. Amma mu 'yan siyasa mu ko ba su karatu ba ne, ko ba su je islamiyya ba, ba su je makarantar boko wadda ta gamshe su, wadda kwalwarsu za ta buɗe ba. Mu ba mu san dai abin da suke nufi ba wa'annan mutane. Iyaka kawai ana zuwa makarantu ana sace 'ya'yan mutane, amma kaga ba wani abin da sai in an riga an yi tukun sannan duk kowa ya ɗaga hankalin shi. Mu ba abin da za mu ce, shekara da shekaru muna wannan kiraye-kiraye. Na tabbatar da gwamnati ko tana jin mu, ba wani abin da take ɗauka, kawai sai dai mu ban su ga Allah. Tunda dai duk wanda aka ɗaukan mai nashi, ka je wai ana sulhu da ɗan bindiga, baccin ya kashe mutane, ya kai mutane daji, ya azabtar, ya hana noma, ana biyan kuɗin fansa. Duk abin da ke gare ka, in an sace ɗan uwanka ko an sace ka, duk abin da ke gare ka sai an saida a miƙa masu wa'annan kuɗin. Gwamnati tana ji tana gani, wai kuma ita ce shugaba, ba kayan yaƙin da ba su da shi. Yanzu nan a hedikwata ta 'yan sanda da aka sace bindigu, ya har yanzu mu ba mu ma ji labarin ba, labarin da abin da ake ciki. To wannan mu ne za a ce ma wannan gwamnati? 'Yan sanda sun koma wurin masu kuɗi, Da su har da ma 'yan sanda duka suna wurin masu kuɗi, suna wurin gwamnati, suna wurin matan gwamnati, suna bin ɗan macen 'yan sanda tana ɗaukar jikan matan gwamna. Su matan gwamnonin nan, shin zaɓen su muka yi koko gwamnati muka zaɓa koko gwamnan muka zaɓa? Mu ba mu san ma wannan alƙibla wannan abubuwan. Wallahi sai ka kanka ya kasa lissafin abin da ake yi wannan gwamnatin. Kamar mun ɗauko jahilai ko mun ɗauko daƙiƙai ko mun ɗauko, ba mu san wanda muka ɗauka. Wallahi wanda ma ko tausayi babu, ba tausayi ba imani. Mun samu azzalumai, macuta, mayaudara, maƙaryata, wa maha'inta. Wallahi duk abin da za a ce wai an ce wa a cire 'yan sanda wurin shugabannin nan, wallahi ƙarya ne, ba wani abin da za su. Ubangiji mu dai muke nema, Allah, Allah ka tsare mu, ka kama arewa zaman lafiya.
Amin ya Allah.
Allah ka kama arewa zaman lafiya. Amma wa'annan mutanen ba abin da mu tashi ne mu roƙi Allah, mu tashi mu roƙi Allah kawai. Allah shi zai mana magani.
Muna godiya ƙwarai da gaske, Hajiya Salamatu daga jihar Katsina. Masu kallon mu, shirin na sharhin jaridu kenan da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun ji yadda muka shaida muka kawo muku su kanun labarai da suka fito daga jaridu daban-daban a safiyar yau. Kana kuma saboda rashin zuwan bakonmu muka yi tsokaci akan wasu muhimman kanunsu. Fatanmu dai shine mu samu zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali da haɓakar tattalin arziki. Babu wata ƙasa a duniya za ta iya ci gaba ta kowane fanni a rayuwa da dai makamantansu in ba an samar da tsaro a Najeriya a ƙasa ba. Don haka duk ƙasar da take so ta samu ci gaba shine ta samar da tsaro da kuma harkar abin da ya shafi wato ilimi da dai sauransu. Ga wani mai kiran a bisa layi. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi, barkanku da aiki.
Barka dai, da muke tare kuma daga ina?
Kuna tare da Alhaji Bello daga Niger. Na kira ku jiya sai aka ɗauke mana wuta.
To Allah sarki, bana maka fatan.
Eh, yawwa, ya aikin ku?
Na'am, menene gudunmawar ka a cikin shirin?
Gudunmawa na akan maganar harkan da tsaro a ƙasar nan namu. Harkan tsaro a ƙasar nan namu, a ƙashin gaskiya duk wanda ke rayuwa a karkara ya san harkan tsaron nan namu akwai kulle-kulle na siyasa. Sannan abu na biyu, akwai kabilanci cikin al'amari. Yanzu a tsakaninmu da Allah akwai ta'addanci wanda ake yi a Borno, amma ina gani ba a taɓa tare mota ba a ɗauko Kanuri Babarbare a ce ɗan ta'adda ne, bari a yanke shi. Ba taɓa yi wannan ba a ƙasar a nan arewa da wannan arewa maso yamma ɗin nan, maso gabas. Sannan abu na biyu, kasan Ibo ɗin nan ana yi wannan abubuwan, su ma an san Ibo suke yi, man ba a tare mota a ce a ɗauko Ibo a yanke. Amma mu Fulani waɗanda muke son zaman lafiyan, waɗanda ɗan ta'addan ba su bar mu ba. Ni yanzu a cikin shanu na ba sa nan ƙasan dole, saboda ɗan ta'addan sun ƙi barin mu mu zanna lafiya. Sannan kuma ga ɗan jibilanti, in sun ga mu su ce mana barayi ne, sai a tare mota, in an ga agwai sai a zaro shi, wani a yanke shi, wani a mace wani hukunci wanda yake bai da misaltuwa. Wata rana ba zan manta ba, yana kan hanya zan je Abuja, na ga an tare wata mota sharan, an ɗauko dattijo akwai bai da komai sai jaka, jakan da ya sa kuɗi zai je ya sayo kayan ɗaki, ita za ta yi aure. Wai an tare shi, wai ɗan ta'adda ne. Na fito na ce, to wannan meye ne ta'addanci a cikinsa wanda bai da ko adda da matar shi, wai ɗan ta'adda ne a yau ne. Wannan namu dai gaskiyar magana akwai ƙabilanci, kuma tsakanin Bafulatani da Bahaushe ba a raba su. Amma in dai ka aka ce za a tafi, to gaskiyar magana akwai matsala kan harkan tsaron nan. Fatan mu Allah ta'ala ba mu zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya gabaki ɗaya. Allah ta'ala duk wanda ke da hannu a cikin wannan ta'addancin a zubar da jinin mutane haka kawai saboda wani biyan bukatan shi, Allah ya ƙauna asirinsa. Allah kuma ya kama shi kamu akaza azizi, kamu mai ƙarfi, haka muke fata. Saboda haka mu haɗa kanmu da Bahaushe da Bafulatani da duk ma wani yare a arewacin Najeriya nan, da kowane addini mutum yake bi. Kowane mutum akwai mutanen kirki, akwai na banza. Allah ta'ala ba mu zaman lafiya. Na gode da daman da kuka bani. Allah tabbatar mana da alkhairi.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon mu dai, shirin na sharhin jaridu kenan Wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Ga lambar na aka akwatin talabijin ɗinku, kuna iya shiga cikin shirin kai tsaye domin ba da taku gudunmawar dangane da abin da muka tattauna. To Amina, kin dai ji abin da mai kira yake cewa, me za ki cewa kai?
To gaskiya dai abin nan kamar yadda ya faɗa, sai ka ga ba wai abin ya shafi ƙabila ba ne ba. Amma saboda yanayin yadda mutane suke ɗaukan su Bafulatanai ɗin yawanci da ake cewa su ne 'yan ta'adda, suka fi yawa cikin 'yan ta'addan da su waye-waye. Gaba ɗaya yanzu kowa sai ka ga tsoron Bafulatanan ma ake yi. Da an ga wani ɗan bagidajen Bafulatani a unguwa, sai a ringa jin tsoron shi, a ringa waye-waye.
Na'am, kafin ki ci gaba bari mu ɗauki wannan kira ɗin. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum salam wa rahmatullah.
Abubakar ɗan Hausa, barka da zuwa.
Barka da safiya.
To barkan ka dai.
Alhamdulillah, na ji kanun jaridu.
Na'am.
Zan ji a maganar tsaro, Abdul Fatah, abin da ake mana ƙasar ga mu dai magana na gaskiya, tun daga soja zuwa 'yan sanda su suka rena mana wayo. Da a cikin duhun kama ma an muna neman Allah ya kawo juyin mulki, ashe ba alkhairi ba ne a wurin mu. Saboda abin mamaki, ta yaya jirgi zai zo, wace ƙasa ce ta lalace da helicopter zai zo ya bi 'yan ta'adda yana masu sabe, su ɗauki kayan al'umma wurin koma su kuma ya kama dubawa ko da an kwanta masu a kama bi har aje a koma ka to su ba ne ke mana haka. Sai a jami'an tsaron da muke da su har yau kuma ba a ce wai sun gano jirgi guda aka ce na wani ba ne, ko duk abin da ake faɗa kare da muka saba ita ce muka yi. In yau dai 'yan ta'adda za su fito, wallahi sai jirgi ya biyo su, kuma wallahi tallahi bai taɓa su, kuma tare da su yake. Kuma a ƙarshe ma har ta kai wajen yanzu ko muna aiki da ka ga jirgi, wallahi ko da na kirki ne, wallahi aikin kuran nan gaba ɗaya ya ƙare, kowa gudu zai zo gida saboda ka tabbatar da suna nan tafi. To ta yaya za a yi mu amma da muka yi kirari muka dawo kan mayuka, ashe da haka ta zama da ai kwanan ma da an gama da mu kenan. To alhamdulillah, kamar ko da ba a mai da martani, amma ina son mutane su kula da wani abu guda. Idan kamar tun da an kawo, ya kawo kabilu kamar guda, ya kawo Kanuri, ya kawo Inyamurai, ko kamar ji haka ne, kuma mu ɗauka su duk da ba su yi Allah waje ba. To muna da ƙungiya guda biyu, akwai mai yadda Allah, akwai Katul Hori, wacce ta hito ta yi Allah waje, tun da su ai Fulanin ba cewa aka yi su suka yi ba, su suka hito suka ce su ke yi. Kuma duk wanda aka kama duniyar ga wa ka taɓa cimmawa? Fulani ka cimmawa. In an yi jinga da kai, da wa kake jinga? Da Fulani kake jinga. To me yasa ita ƙungiya ba ta hito, tun da a arewacin Najeriya ne, mu ɗauka abin da aka yi kudu ba mu so mu yi shi. Me yasa ba su bai suka yi Allah wadda da waɗanda mutane suka barranta kansu da su ba, sai suka zo suka haɗe? Sannan yana wajen ikirarin da ake sun ce da aka kashe bayan lafiya guda zaman Bahaushe 100 yake yi. Tun da ya ce Bahaushe, kalmar Bahaushe, shi menene Bahaushe ma Bafulatani da ya zama cewa ya ce ya kashe guda zaman 100 yake yi? To a wannan kalmar me yasa ba a samu wani Bafulatani mai gaskiya da ya hito ya ce wannan magana magana banza ce ba? Sai kowa duka ta yi daidai. To wanga abin da aka yi ya bari da ba taimako ne aka yi ba, su bari yan abu ya tafi ya tafi, magana da yake waɗi dole ta zama haka. Tun da duk wanda yake zuwa shi a wayan shi ya duba, duk wanda ya tona ikirarin cewa sai ya kama ko sai sun kashe kaza ko sai sun yi kaza, wa ya gani? Kaga wannan magana ko an ce ba Fulatani ba mutane suka ce ba, shi yadda da kashi. Ina muku fatan alkhairi, Ubangiji Allah ta shi kula.
To muna godiya Bakar ɗan Hausa, tare da fatan 'yan Najeriya za mu kai zuciya nesa, mu rungumi juna, mu zauna lafiya. Waɗannan abu da ake yi abu ne wanda ya shafi kowa da kowa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Da muke tare kuma daga ina?
Buhari Inda Musa daga Sabon Garin Zaria.
To menene gudumar ka a cikin shirin?
Ni wannan jarida da ta magana akan wannan yaran da ake ɗauka. Ni shawara na ba 'yan arewa.
Na'am.
Don girman ba su daina da ana wasa da rayukan, suna siyasantar da rayukan ƙananan yara da mata. Domin fa duk waɗanda Allah ya ce a tausaya ma da su ake siyasa, da tsofaffi da mata da yara. To su dai tuna siyasar nan dai lokaci ne, su kalli na baya sai su tuna da na jibi. Da fatan za ku tashi lafiya.
To muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ba zumunci. Masu kallon mu, shirin na shirin jaridu kenan wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, tare da fatan za mu kasance cikin ƙoshin lafiya.
Mu dinga kai zuciya nesa, mu dinga yin haƙuri da juna, musamman a irin wannan yanayi na wannan lokaci, tare da fatan dukkanin kowa zai rungumi zaman lafiya, mu zauna lafiya da junanmu, mu zauna mu rungumi junanmu, mu kuma mu zauna da kowa da kowa lafiya da dai makamantansu. To Amina, ina ganin lokaci yana ta hararo ki, ban san me da ake cewa ba. Ɗazu kina magana na katse ki.
Ito, bawan Allah nan da ya yi magana daga baya ma ya ƙara ya yi tsokaci akan maganan da wancan ya yi da farko, duk da dai bai kamata a ce irin kamar ya mai da martani ba ko wani abu, amma kuma abu ne wanda ya riga ya fito ya bayyana cewa yawanci daga cikin su 'yan ta'addan nan Bafulatanai ne. Kuma har a social media ma wasu za ga suna fitowa suna nuna kansu kuma suna magana da sauransu, likes of kamar irin su Bello Turji da sauransu haka nan, kuma an san Bafulatanai ne.
Na, amma kuma wannan bai zama kuma za a yi musu kuɗin goro a ce duka Fulani ba.
A'a, dama ba kuɗin goro ake yi ba, amma hakan yana sa wasu suna jin tsoro, suna irin idan sun ga Bafulatani, Bagidaje Bagidaje hakan nan, irin 'yan gefe-gefen gari hakan nan, sai kaga irin ana jin tsoron su. Hakan ya sa tsoro a cikin zuciyar mutane. Shine kawai. Amma kuma kai da ka san okay, to makocinka kai Bafulatani ne, kuma dama can kuna zaman lafiya, kuma shi ma ba wai son abin yake ba, su kansu Bafulatanan ba son abin suke ba. Kamar yanzu ne a ce nawa kabilan ko kuma wani an ce kila daga cikin Yarabawa ne abubuwan suke kasancewa haka, ko kuma cikin wani yare na daban, duk su ma ba za a ji daɗi ba. Amma kuma da ya kasance su wayannan din ne, shine sai ake jin wannan tsoro tsoron, amma kuma kowa bai so, su kansu Bafulatanan ba so suke ba.
Ai ga ma wani ƙaramin misali yanzu, abin da ya faru da Nnamdi Kanu misali, abubuwan da suke ta faruwa na cewar ayyana cewar ba wanda zai fita ranakun Litinin. Mun san cewar a zaki ga wannan abu ne wanda shafi kudancin ƙasar nan, kudu maso gabas, wanda ake sit at home, suke zama a gida duk ranakun Litinin. To amma kuma ai a cikin su akwai wanda ba sa son abun, ba sa goyon bayan abun. Ban san ko kin fahimci maganan ba. So haka ko shi ma wannan mutumin da ya zo shi kafin a baka dan wanda ya mai da magana akan maganarsa, za ki ga cewa ai shi ma ya ce shi Bafulatani ne, wanda ya ce dukan watansa ma Hausawa ne in a kiran da ya jiya. Sannan kuma ya ce su ma karan kansu 'yan ta'addan su ma sun dame su.
Eh, sosai.
Wanda su ma karan kansu su ma abu ababen zargi ne a wajen 'yan uwan nasu misali. To muna fata da Allah ka mana sauƙi, Allah ka mana sauƙin al'amari, Allah sa gwamnati iya yin iya bakinta domin ganin cewar ta yi ƙoƙari. Gare ki yanzu kan.
To masu kallon mu, shirin sharhin jaridu kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, daga nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Kuma duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin, sai kuma goben Allah ya kai mu, tare da ni Amina Adam.
To na ga yake masu kallon mu, duka duka za mu jalin zamin shirin nan, sai kuma gobe da misalin ƙarfe 9. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fatah Sannan jagoranci shirin, mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Mamir Gombe, abokan aiki da suka taya shi ne zo muku, muke fata mu kasance cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.